Ita. Abu na ƙarshe shi na abubuwan waƙa'i, abubuwan da suke afkuwa a ƙasa. Jama'a, mu yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a bayan Allah. Ƴan uwanmu hana nan cikin matsala, matsaloli suna nan na maganar tsaro, ana nan ana kashe mutane. Jami'an tsaro, tsakani da Allah, suna iya ƙoƙarin su, amma tsakani da Allah miyagu sun shiga cikin harkar. Turzan nan na birni suna nan, suna nan, kuma babu abin da sun ka ja da baya. Su koyo shi abin da suke so sai sun tabbatar da manuhohinsu, kuma insha Allah sai Allah ya tona asirinsu. Ai ko yanzu Allah ya tona asirinsu. In ba ku manta ba, na yi muku bayanin turzan da an ka turzan birni da sun ka yi makirce makirce. Ƙarshe na faɗa muku waɗanda an ka kama, an ka gudanar da su gaban kotu, mutane guda biyar. An ka ce na hannun daman Bello Turji, gaggan na hannun daman Bello Turji su biyar waɗanda ake zargi sun so motar yaƙi. Na ce a'a, waɗanda ake zargi an aike su sun kai mota ne. Na faɗi wannan ko ba faɗi ba? An aike su. Ni ya kamata a yi? Kamata yi hukumomin tsaron Najeriya wallahi su yi ƙoƙarin ganin cewa an binciki wannan al'amari. Amma kusa abin mamaki, yanzu waɗannan da aka cewa fa na hannun daman Bello Turji, abin mamaki yanzu suna nan tsaye, an kasa kai su kotu. Kun san abin da yasa an kasa kai su kotu? Matsalar da akwai, Murtala Asada ya zama matsala, saboda in an kai su kotu, abin da an kali saho, to in za a hukunta su, sai an hukunta su tare da turuzan da sun ka aike su, don wallahi su yan sako na. Waɗanda sun ka aike su suna nan kuma suna cikin system na gwamnati, in ji Murtala Asada. Kuma na roƙa Allah nake, masu naɗewa suna cewa a ɗau, ni wallahi babu matakin da nika gudu a ɗauka. Abinda nace, turuzan birni sun aiki turuzza wurin Turjin Daji, kuma ya kai sako. Murtala Asada ya faɗi haka. Saboda haka me ya kamata a yi? To yanzu abinda annan suna ƙoƙari, waɗannan mutanen da kun ji an ce waɗanda an makusanta Bello Turji da ake tuhuma da so motar yaƙi da taimaka ma Bello Turji wurin kaza, kusa abinda ake so? Abinda ake so, su matsu, su matsu, suna aje, sai a ba su dama cewa ku hito ku ƙaryata Murtala Asada. In kun ƙaryata Murtala Asada, za mu sa a sake ku. To da Allah ya tambaye ku yanzu, da Allah, ko Murtala Asada yana iya ƙaryata maganganun da ya faɗi? Maganganun da Murtala Asada ya faɗi, wallahi ko gidan ku dan ubayu ya girma, kai ka san gaskiya ta. Don wallahi ko giya ka sha, ba ka hitowa ka ce wani ya sai Turji gida, ka ce kuma ka san wanda an ka sai gidan garai, ka san waɗanda sun hakai kuɗin. Dan an isa a bincike ka cewa zo ka gwada mana wasu ma Bello Turji gida. Ko giya ka sha, wala ba ka sha wani ya sai ma Bello Turji mota. Ka yi shaye yanzu halin dai da ake ciki yanzu. To abin da ya kamata ku sani yanzu, ku diba, ku diba, jiya jiya fa Bello Turji ya tura yaro ne, Malam Ila Manawa. In ba ku manta ba, akwai wani ɗan ta'adda da kun ka taɓa jin nayi waya da shi, har yana yi min maganar cewa ga dalilin su na ɗaukar makami da sauransu. To shi aka ce Malam Ila Manawa wani ɗan iska na. To jiya Bello Turji ya tura shi a Maradun, garin Tsibiri, ya zo ya ƙona motar jami'an tsaro. Don Allah akwai rainin wayo ko babu? Shekaran jiya Bello Turji ya tura yara ne sun ka zo Birnin Yero, mutane sun kabbarta sallar isha'i, sun haɓa shi mutane masallaci. Don Allah akwai imani ga waɗanda? Wai har waɗannan aka ce wai ai wallahi suna sauraron wa'azi, suna mai imani ka zo ya kwashi tun nan wurin sun ka samu wani bindiga sun ka halbe shi. Kun san wai duk wannan abin, duk abin da aka so hankalin mutane ya tashi a ce ai su Bello Turji ba a iyawa da su, a zo a yi sulhu da su, saboda turuzan su na birni hanya suka son su yi, ya za a yi a ce an yi sulhu da Bello? Don Allah ku yi sulhu da Bello Turji. Mu wallahi duk inda an ga Bello Turji, harbi ne ɗaya muka cewa ai a kashe Bello Turji. Duk mai son Bello Turji ya dawo cikin gari, ya kawo mata ce a yi mata abin da Bello Turji ya wa matan mutane. Kun san ta'addanci dai ko zamanin jahiliya ba awa mutane ta'addanci da Bello Turji ya wa mutane ba. Saboda haka turuzan birni, Allah zai tona asirin ku. Mu abinda muka cewa, duk wanda ya ɗarme mu waɗannan 'yan ta'adda gindi, Allah ka tona asiri. Duk wanda ya ɗarme musu gindi, Allah ka tona asiri. Ya Allah, kana gani ga turuzan birni nan sun ɗarme mu daji gindi, ya Allah ka tona asirin su. Allah ya ji kan wani malami jihar Sokoto, ya ce wallahi kayan 'yan ta'adda akai. Duk malaman nan da kaga suna hoda a kira su a zauna da su, ya ce wallahi kariyar su akai. Ni an dalili? Ya ce an neme shi. Kun samu wanda ya karyata shi? Kuma wallahi abin da ya faɗi gaskiya na. Abin da turuzan birni annan wasu sun ka samu dama cikin gwamnatin Bola Tinubu su yadda aka kashe yan uwansu ba. To ko da musu su ba kashe mu. Mu wala abin da muka ce, kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har a mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai radda an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da fa aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzan birni sun fi turuzan daji matsala, sun yi su zama haɗari, don su suna nan saka cikin.
Mutane. Don haka muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan gwamnati in tana gyarawa, Allah ka sa ta gyara. Ya Allah, in ba ta gyarawa, ya Allah ka yi mata wadda takarda ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi mata wadda takarda ka yi cikin ruwa. Ya Allah, kai adda ƙarfi, kai adda izza. Ya Allah, babu mai iya kare gwamnatin Bola Tinubu sai kai. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Allah, irin riƙon da sun kawa tsaro arewacin Najeriya, Allah ka yi musu irin wannan riƙo. Ya Allah, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane. Allah, in suna gyarawa, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka yi wa'azi da amalan alu. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka yi wa'azi da amalan alu. Wannan saƙo na ne ka isuwa saboda turun zambirni, wallahi duk hanyar da suka bi a kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su. Wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura ne 'yan ta'adda, amma 'yan ta'addar za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su. Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.